Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yi da farka zuwa na channel, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen. Mun gode. To fa, fitaccen mawaƙi wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa ya roƙi gwamnatin Najeriya da ta rufe TikTok. Sakamakon abin da yake faruwa a TikTok baya dacewa. Inda za ga mata da maza a Najeriya sun riga sun raja a kan TikTok. Sakamakon TikTok ba abin da zai kawo a Najeriya sai dai taɓarɓarewar addinin Musulunci. Don haka fitaccen mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa yake roƙar gwamnati da ta yi sa baki a rufe TikTok, gwara a dawo da Twitter a rufe TikTok. Fitaccen mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya ba da dalilai kala-kala sakamakon abin da yake faruwa a TikTok baya dacewa. Inda za ga mace da tsakar dare tana bidiyo kuma tana cewa wai ita aka wai cikakken addinin Musulunci ce. Inda a kwana-kwanan nan ne fitaccen jarumai suka ɓarke da rigima a wannan social media na TikTok. Sai dai kash, har yanzu ba mu ji daga bakin gwamnati ba, sakamakon Naziru Sarkin Waƙa ya ce ya tura rahotonsa zuwa ga fadar shugaban ƙasa, kuma yana fatan insha Allah za a karɓi abin da ya kai hannu biyu, ba zai sa a karɓi dawo da wannan abin da ya kai korafi ba. Sakamakon mutane da dama, malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan abu na TikTok, kuma suna fatan insha Allah TikTok a wannan shekarar ba zai rabin shekara ba, insha Allah za a rufe shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Naziru Sarkin Waƙa ya roƙi fitaccen malamin nan kuma minista na sadarwa na Najeriya, wato ganin Dr. Ali Isa Pantami, da ya saka baki a cire wannan TikTok din daga social media ga baki ɗaya ma ya daina yawo a Najeriya. Sakamakon ya lalata tarbiyyar mutane da dama, sakamakon duk yaron da ya taso sai ya ce shi TikTok zai tafi. Idan yana barka zuwa na channel, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen mu.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.